Mahaifin Bintu ya tashi daga gidan da mutane da yawa suka san shi a wannan gida, sakamakon cewa irin abubuwan da suke faruwa da Bintu, inda a yanzu haka dai Yarima Sultan ya san wannan gida, inda kuma Prince Bello shi ma ya san wannan gida, inda a yanzu haka dai mahaifin Bintu ya ce ba zai ƙara zama a kusa da inda aka san shi ba, zai tashi ya tafi inda babu wanda ya sani, ba wanda ya san shi. A yanzu haka dai to ta tabbata cewa mahaifin Bintu ya tashi daga wannan gida a yayin da Yarima Sultan ya kai ziyara ta biyu wajen Bintu, inda yake so ya ga Bintu. To a yanzu haka dai babu shakka bai samu wannan gida ba, sai ya ga gidan babu kowa a ciki sakamakon cewa an rufe shi sabida an tashi daga wannan gida. To shin me kuke tunani, Yarima Sultan zai iya binciko inda suka koma ko kuma dai ba zai iya bincikowa ba? Inda a yanzu haka a lokacin da ya zo a lokacin ba sa nan, ya ba da umarnin cewa a nemo su duk inda suke a kawo mai rahoto, sabida yana buƙatar ganin Bintu a wannan lokaci kuma a yanzu yanzu. To Sarki Yarima Sultan mai ba da umarni, inda mutane da dama sun san izzarsa da kuma mulki da kuma ƙarfin ikonsa a masarauta. A yanzu haka dai masarautar nan babu wanda baya tsoron masarautar Yamal, sabida rashin mutunci da kuma addabar mutane da kuma inda suka kafa ƙahon zuƙa a abu fa dole sai sun samu wannan abu. To yanzu dai bari mu ga me yake shirin faruwa tsakanin Yarima Sultan da kuma Bintu. Shin zai iya samun Bintu a yanzu ko kuma dai sai zuwa wani lokaci? To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin mu kawo muku cikakken wannan rahoto da muka kawo muku na cikin shirin Gidan Sarauta. Babu shakka a yanzu haka dai ta fannin Mu'azzam yana nan yana kukan zuci da kuma baƙin ciki da kuma rashin amincewar mahaifiyarsa, inda a yanzu haka dai Mu'azzam ba shi da wacce yake so, ba shi da wacce take son shi 100% face wato Badariya. Inda shi kuma ƙalubalen da ake fuskanta, mahaifiyar Mu'azzam ta ce ba za ta iya bashi Badariya ba, sakamakon cewa Badariya 'yar aiki ce a wannan gida, babu wanda zai ƙara mutunta ta a duk lokacin da ya aure ta. Ita kuma ta ce ba za a ɗauko mata 'yar ƙananan mutane ba. To amma a yanzu Mu'azzam damuwarsa guda ɗaya ce akan Badariya. Amma kuma daga lokacin da ya yi iƙirarin cewa shi ma zai fita ya bar gida, to daga nan mahaifiyarsa ta fara rarrashinsa da kuma yarda da buƙatunsa, inda take ce mai ya je wajen kawunsa, idan ya amince kawunsa to ita ma tabbas za ta amince da wannan ƙudurin nata. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.